To, Sagir, Kabir, yanzu fa kun fita daga sahun yara. To abin da nake so na gaya muku tsakaninku da matan. Yanzu ba irin da bane, yanzu kun riga kun shiga sahun manya. Duk wani shagwaba da wata nuna ƙuruciya da wani wauta, duk yanzu fa ba naku bane. Iyalanku za ku riƙe su tsakani da Allah. Ina yi bari na bari, haka za ku yi. Kuma banda nuna irin baran ma dai ka Sagir, kai dai kai ne dama mai wauta da kuma ƙuruciya a cikin lamarinka. To ba haka za ka je ka dinga nuna matarka ba, kuma ga ka da zuciya. Nan da nan in magana ta tashi sai ka hau. To ba daga ta maka magana ba ko wani abu ka tashi ka hau ta ko da duka ko wani fushi ko wani wane ne, a'a, ba haka ake yi. Kai kana da sauƙin kai. Dama kai baka cika wannan rigimar ba, ba ruwanka. To dan Allah dan Annabi ku zauna lafiya da iyalanku. Kun ji? Yawwa, yanzu kun zama manya, kun ɗauki girma sosai.
Alhamdulillah. Ina fata dai za ku gamsu da abin da mahaifiyarku take gaya muku. Saboda haka duk abin da ta gaya muku ku ɗauka ku aiki da shi. Abu na biyu, kun ga dai yadda bara mahaifinku ya ɗawainiya da ku.
Ku saboda haka Allah dan Annabi kar ku ce za ku je ku wulaƙanta yaran nan saboda a nuna muku gata, ba haka ba. Ku riƙe su amana tsakani da Allah. Zaman aure ne ba ƙaramin shagwaba ba ne, ba ba ne zaman aure. Matan kun gane ko? Allah ya muku albarka.
Ina alƙawarin da kai mana?
Alƙawarin ne ba. Abba kenan ka ɗan fiye mantuwa wallahi. Amma mota da kace za ka ba kowanne daga cikin mu. Ka gani fa da hannu manta. Haba daɗi. Ko ba haba daɗi ya za ka ce ka manta? Bayan kai wani alƙawarin kuma kowa ya sa rai da zai hau motar sa yau.
In dai mota ce na siyo muku mota.
Wallahi tallahi. Abba na gode kuma lalle kam ka nuna min ni ne ɗan lilanka. Rafu! Rafu! A yanzu ni ne uban kuɗi ko? Wallahi na gode. Rafu!
Ni da ni gaskiya nake canza min waje.
Sai ya dawo da domin da ke bin ne ke cikin. Sai kun shigo.
Bari mu kira ƙawaye na gida.
A ban
To shi kenan dai. Bari mu kira ƙawaye na sai in kai su gun kai. Kuma mu je mu celebration ko daɗi? Me za su ba? Ni ne gida. Shi ne.
Kai Kabir, wannan dame ka ka zauna don kuma ka aka.
Wallahi Abba ana biki na abokin jiki amma ni ba ni da abin da zan yi masa hidima. Shi yasa.
Shi ne ka zo ka zauna don kuma kai shi?
Abba ba kanta na rasa kuɗi.
To ba wani damuwa. Kuɗi ne kake so ka bashi kuɗi ne?
Eh.
Shi ke ba da in dai kuɗi ne za ka bashi zan baka kar ka. Ba na son daga ganin kuna shiga irin wannan damuwa. Abin da za yi ka tashi ka je in na shigo sai in zo in baka.
Alhaji, ni da abin da nake so in gaya maka shawara ce akan yaran nan. Ni dai gani ne ya kamata yaran nan a nuna musu kasuwanci. Ka kai su kasuwa ka nuna musu sana'arka da kake yi. Ni ina ga zai.
To ban da ke yara nan har guda nawa suke da za a kai su kasuwa?
A'a.
Eh?
To Alhaji, yanzu wani lokaci ne? Ai yanzu ne lokacin da ya kamata a ce sun buɗe ido da harkar kasuwanci. Sun san abin da ake yi a kasuwar nan. Ba da kuma nan gaba yaran nan idan suka yi iyalai. Mun dinga ci da su kenan, mu ci da 'ya'yansu, mu ci da su da kai duka gida da ka ɗauki nauyi da baki ɗaya. Kan haka ba za ta yi ba Alhaji. Nauyin zai mana yawa.
Ni fa ba na so a ringa matsa yara. Zamanin su ne a bar su kafa su wala. Kar wani ya matsa musu. Idan lokaci ya isa je na da kansu ba sai an ce su je ba. Bari in lokaci ya yi a kai su yau.
Ni dai gaskiya ba na jin daɗin wannan abu da Alhaji yake wa yaran nan gaskiya. Wannan ya yi yawa. An ce yara su zauna kawai sai dai su zama kamar kaɗin gidan gona sai abin da suka ga dama za su yi a cikin gida.
Na
Lafiya lau, lafiya lau. Na ji daɗi, na yi farin ciki da na ga kun haɗa kanku kamar Hassana da Usaina.
Rimi rimi kan ku haɗu. Kun ga da kuka ware kuka yi auren nan su ka jin haushi su saboda ba su samu mazan nan ba. Yanzu idan da za ta samu ƙofar da za ta bi ta da ku daga gidan nan, to ita ƙoƙari za ta shirya. Saboda haka ku kula da ƙawaye. Dan ƙawa yanzu ba abin soyayya ya bace. Idan kuma wata suka kun fita ba kuna cikin gidan kuna kuntata mazan ku suna can suna ta ƙirƙira musu dariya. Abin ma ya sa. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Allah ya muku albarka. Allah ya muku albarka. Muku albarka. Allah ba da zaman lafiya.
Ba ni kan nake 30,000. Ba na ga ma zan je fati ba kuma ban da kuɗin da zan je fati.
To shi kenan, na ajiye miki 50,000 a gida, in bai isa ba sai kawo musu.
Thank you very much, zan tuma da ke.
So sai ni sai na dawo ko?
Kawo nake so.
Haka za ki je fatin kamar
Abba, kana zan je a ce mun ƙauye ina a haka zan je fati na dan na haɗu na ma san baki ko baka ce min baki ba. Kawuna, za ka ma da ke. Bari a kai da wani mami.
Wato yaya wani hanzari ne da ni ba gudu ba. Gaskiya yaya yaran nan gatan da kake nuna musu ka ɗan sassauta ya yi yawa, ya wuce ka'ida wallahi.
Kaga. Yaran nan ne, ya'yana ne, amma kuɗi ba mu. Saboda haka ba na son gatan ku. Abin da yake nufi ba gane ba, saboda idan jin ba su ba su shafi ya. In fitsari biyu nan ka zama ke. Kai ba mu da Allah. Ina da kuma kyau. Sai an jima.
Likita tun da ba a son jira.
Wannan ai sauƙi ne. Tunda har ma buƙata kuma dama buƙatar ta ake da gaggawa, sai dai za ka fara fuskantar gwaji mu gwada ainihin ya lafiyar da kake da sauransu kafin mu ɗauki ƙodar da za mu dasa. To ba sai ka lokacin da za ka shirya mu baka lokaci ka zo mai gwaji da komai sai mu abin ba komai. Ba komai. Zan zo. Allah ya ba shi lafiya. A gaskiya sakamakon gwajin da muka yi na jininka domin mu san irin abin da za mu ɗora shi mara lafiya. Gaskiya malam kana ɗauke da ciwon suga. Ciwon suga. Ba za mu iya ɗaukar ƙodar mai ciwon suga mu ɗorawa shi alhaji ba saboda za a iya samun matsala biyu a kowane lokaci. Don haka taka tana da matsanancin raunin da zai sa mu dasa mashi ita. Sai dai a duba a cikin 'ya'yansa ko wani ɗan uwa haka da dangi a samu wani shi ma sai mu jarraba a kansa.
Na ji likita.
Yana da 'ya'ya kuma Allah ya
Zan zo
inda muke da su.
zan zo in same ka a asibiti.
Wannan ba wani abu ne kuma ke sauraro idan Allah ya kawo sai ku zo da 'ya'yan nasa da wanda kuke tunani za a iya ɗauka shi ma sai mu jarraba nasa.
Na gode.
Allah ba shi lafiya. To, ni zan koma.
Na gode.
Ciwon koda. Inna lillahi wa inna ilaihi. Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kawo. Haka likitoci suka ce?
Cutar kenan.
To daga zazzaɓi? Ba shi ba. To, wannan jimamin zama da jimamin nan ba shine a gaban mu. Tattara kan yaran nan shine mafi a'ala. A san abin da ake ciki. Amma a'a. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To, ko nake jira idan kun gama shawara ku fitan mun da wanda zan tafi da shi a jihar Tasa. Magana nake muku kuna jina. To bari in fita, idan kun yanke shawara sai ku kira ni ku gaya mun wanda aka zaɓa a ciki.
Ba da wannan abu. Ya ba gama ba. Ai da ka gama da sai ka ce sadaka Allah wal azim. Sai da kai ne mai imani ko? To ba ga maka duk da cewa ni ne babba ni yayin ka ne, ba zan iya ɗaukar koda ta. Ina gani yaran nan ba in ce zan ba da koda. Shi ba ya tsufa ba. Ko an saka ko ba a saka ba, kawai nuna zai kawai ka manta ka ji. Za ka iya kai ka bayar tun da kai gani ba ka ga take cewa kai ne, kai ne, kai ne. To ya hankalin ka bayar. Kai baka ba ni zan bayar kana yayana? To ka bayar. Sai da ba da sharri ba ka bayar. Ka bayar. Wallahi ba zan bayar. Kin ji, kin ji, kin ji, kin ji, kin ji waɗannan ko? Kin ji waɗannan ko? Sun zo sun takura mun wai akan babu ba shi da lafiya sai an canja mun koda tukuna, ni za a zo a sai wai sai ni zan ba da koda. Wai har wani zance ake ana wata wani ne babba wai ni in amincewa da ni ba.
Ai da mun san duk abin da kake ba abin da ke a ɓoye maka. Gaskiya ni ma ban ba da
Ashe kina da hankali. Na tsaki ma mahaukaciya ce. Wallahi tallahi ni dai in ba da koda ta wanda ya mutu dama an mutu muke mutu. Tun da ya riga ya tsufa ba wani abu da yake kara mana. Kullum sai wannan cutar ta zama so nake kamar gobe jibi ya mutu. In ta kai kwana 10 kuɗin sun ƙara tafiya. Ba zan yi ba. Wallahi ji ba. Ai da aka kan yanzu lokacin ne. A kawai ne ya ga ne mun ga ki ce amma addu'a ki ce na addu'a Allah ya saka samu komai. Wani sabon abu. Ya za a zo min da wannan abin ya da shi? Wallahi tallahi ba zan yarda da shi. Ina zaune kalau.
Kabir, amma wallahi ka bani kunya kuma ka bani mamaki, ban taɓa zaton za ka ce haka. Ai uba uba ne ko?
To uba uba ne, ubanki ne ko uba na?
Gaskiya uban ka ne.
Ni na ki ga uba uba na.
Kai ma.
Na ruwanki dan na zo ina ke ki hankali ne ba.
Allah ya
Ki hankali da kin gane ko? Banza yi.
Allah ya
Kawun yara, yanzu abin da yaran nan za su yi mana kenan?
Na yi bayan da mun yi da su.
To yanzu ya za a yi, kawun yara?
Zan koma wajen likitan, abin da ya ce kuma sai mu sake shawara ko?
To, sai ka maza da azama. Ka lura shi ne ko faɗa. To, na amince.
To.
Kin ji ba? To yanzu.
Lafiya ke kuka? Me ne ba? Me ya faru? Abba, me ka da abba?
Haka ne. Babban abin kunya kuma da abin mamaki. Alhaji ne ba shi da lafiya. Amma da an ce za a fita da shi waje. Sai likitansa sai ya hana. Yanzu yana ɗaki a kwance. An ce za a mai da shan ƙoda. Daga cikin 'ya'yansu ga baki ɗaya. An kira su an ce su ba da, suka ce ba za su ba da ba. To, saboda kuma kaga mace ce, ƙaninsa kuma yana da ciwon suga, babu da a ce da tashi a sa masa. To shi ne sa kaga saboda nan tana kumbura halin.
Amma anti, da wani hanzari ba gudu ba. Kina ganin in dai za a iya dakata ta koda ba zan iya bayarwa ba?
Amma in ka yi haka, na ji daɗi. Ubangiji Allah ya saka maka da alheri.
Amin.
Allah ya raba ka da duniya lafiya.
Haka za a yi.
To, Hajiya, a'a, mun yi magana da Sani. To, ya yadda ya ce ba da.
Allah, Sani, kai Sani, Allah ya saka da alheri.
Allah kuwa.
Allah ya maka albarka. Allah ya sa ka gama lafiya. Ta, lalle Sani kayan nisa.
Allah ya saka da alheri.
Saka da alheri.
Na ji kuma ka ce gobe za ka koma asibiti ko?
Insha Allah.
To, in ka ce mun gaishe shi.
Ta, sannu Sani. Mun gode, Allah ya saka da alheri.
Ai ba zan iya manta da irin alkhairin da shi Alhaji min ba. Tun bayan rasuwar mahaifina, shi ne ya ɗauki nauyin karatu na har na kai wannan matsayin da nake ciki a yanzu. Kaga ko ba zan iya butulci a kai ba. Wannan yasa na kan biyo gida na duba na ga halin da yake ciki. Wani treatment ɗin ma a gida in kan lura nake bashi.
Likita, na gode, Allah ya saka da
Wannan shine fayil ɗinsa da ban baku tun daga asibitin ba, tunda na san tare za mu taho domin ga zuwansa. Sai a ajiye shi sosai saboda shi in case wata matsala shi ne za a tunkare mu da shi. Allah ya kara masa lafiya. Mun gode, Allah ya sauke sa. Madalla, mun gode. Madalla. Huta lafiya. Madalla. Ya amfana ka shan yaji, kai kuma ga ka da shan yaji wallahi.
Saboda
Allah ya baka lafiya. Karama. Kuma dan kwanta. To ka ji abin da ya faru.
Na gode. Na yi irin ɗawainiya da hidima da aka yi. Allah ya saka da alheri. Allah ya jikan iyaye. Allah ya kuma saka da alheri kuma zumunci.
Ba ku mai Alhaji, wannan ayyuka kai
Nan kwana biyu da Allah lokacin da na samu kwari da ke ina so da
Ita. Ba ku ne. An saya
Bari da kashi na ɗan.
Yaran nan duk gatan da nuna musu. Babu ruwansu da matsala. Sai dai su kwanta. Ba ruwansu da matsalar kowa. Sai dai wani yana ‘ya'yan ciki. ‘Ya'yan ciki ne. To, daga yau duk irin al'amuran da kuka aikata na sani, amma ba laifin kowa ba ne, laifina ne. Na ƙi abin da kuka yi, na kuma so abin da kuka so. Ban yadda wani ya shiga kunci daga cikin ku. To amma irin abubuwan da za ku saka mun da shi ke. Saboda haka daga yau ku sani, kowa a cikin ku ya nemi mahallinsa.
A'a, ba za a yi haka ba. A gaskiya kun ba wa kyauta. Domin kuwa kun zartar da mummunan hukunci. Don Allah don Annabi Alhaji ka yafe musu.
To na ji wannan. Amma abin da za ku sani shi ba wai dukiya kuke gadara cewa za ku ci ba na zan nuna muku. Daga yau dukiya na raba ta na ba sa ni da kyau. Ni kuma da kira kanwa zan aura mishi ita.
Ai billahi allazi la ilaha illa huwa wa kuma ya billahi allazi la ilaha illa huwa wa isa ba. Wannan ai na kunci ne. Wannan ai na fito ka faɗa mana. Ai ne ka tashi faɗa musu mana. Wannan ai na kunci ne. Ai muna da rai, muna da haƙƙi a gidan nan. Komai da komai muna ci kai. A ai ban zan faɗa ba. Yanzu ba a wata ba gwamnatin mulkin magana ne ba ba mulkin ba, mulkin siyasa ne. Muna da right din za mu maganganun mu kai. To tun da Allah ya bar zumunci. Amma da aka bani kuma Ubangiji Allah ya bani iko riƙe.
Lafiya? Ya kuka zo kan mutum ke tsaye haka? Amin irin wani aiki sai ku fahimta ne. Kaga duk dukiyar da kasancewa babanmu ya ɗauka ya baka, ka ce ka fito mana da ita. Idan kuma har kaki, to wallahi tallahi wannan dukiyar sai ta zama barazana a ganka. Ka fito mana da ita. Idan kuma baka ji ba, to wallahi tallahi za ka zama tamkar rago a mayanka. Idan kuma wallahi tallahi yanka ka zan yi mashaji da kai. Ko kuma ka karanta ne? Eh? Ina so in karanta da ku wani abu da kuma ka sani. Irin wannan ɗabi'a da kuka ba ɗabi'a bace ne. Ka wannan na jin ba. An ba ya san hakin ne kuwa? Sai shi ba shi da wannan ɗabi'a. To ku kiyaye. In ba haka ba irin wannan ɗabi'a da kuka wallahi za ta kai ku ga halaka. Auki wazi za ka